الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 15 ga watan Jumada al'ula shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 29 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 23 a cikin karatunmu na wannan littafin albarka Zadul Mustaqni, wanda in yan uwa za su iya tunawa muna bayani ne akan babin taimama. Taimama ita ce canjin alwala a lokacin da babu ruwa, ko kuma akwai ruwa ɗin amma ba za a iya amfani da shi ba saboda wani uzuri. Malam ya ce fa in nasiya qudratahu alaihi, anan za mu tashi can cikin karatu. Wa tayammama a'ada wa inna wa bi tayammumihi ahdathan aw najasatan ala badanihi tadurruhu izalatuha. Anan abinda malam yake nufi, idan mutum ya kasance yana da ikon ya samu ruwa, kamar misali yana kusa da ruwa, sannan sai ya manta cewa akwai ruwa a kusa da shi, kuma ya ƙudurce cewa ba zai iya samun wannan ruwan ba kafin fitan lokacin sallah, to sai ya yi taimama. Sai daga baya bayan ya yi taimama sai ya tuno, a to ai na yi taimama kuma ashe ga ruwa ma nan a buɗin motata. Fa in nasiya qudratahu alal ma'i kenan. Akwai ruwan, ba wai ba ruwan ba, amma ya manta, kuma ya ga cewa in ya fita neman ruwan nan lokacin sallah zai kubuce masa. Dan dama yana daga cikin sharaɗin halaccin taimama ya zama mutum idan ya fita neman ruwan ya tabbatar kafin ya dawo ko da zai samu ruwan lokacin sallah zai wuce, to sai ya taimama masa. To shi wannan yana da wannan niyya, kawai sai ya yi taimama, sai daga baya tuno ashe akwai ruwa ma a but ɗin motarsa, ko akwai ruwa ma watakila a ƙarƙashin gadonsa, ko kuma akwai wani ruwa a bayan ɗakin can. To yanzu me hukuncinsa? Malamai suka ce sai ya sake sallah, shine a'ada, lazimathu i'adatu as-sala. Ya kamata a gane wannan hukuncin. Haka Imamu Ahmad ya faɗa nassi ƙarara, duk mutumin da ya yi taimama a tsammaninsa ba ruwa, sai bayan ya yi taimama ya yi sallah, sai ya tuno ashe ga ruwan yana da shi, kuma lokacin sallan nan bai fita ba, to sai ya maimaita wannan sallah, ba don komai ba saboda ai ya yi taimama alhali akwai ruwa a wurin. Imam Ahmad ya ce dalilin haka shine ai taharatu ne tajibu ma'a zikri falam tasqut bin nisyani. Kana tuna cewa akwai ruwa, to alwala ta hau kanka. Mantuwa baya kore wajibcin alwala din. Haka da mutum ya yi da hadasi a jikin shi ya manta ya yi sallah, sai kuma bayan ya idar sai ya tuno ai da hadasi a jikinsa, sai ya sake sallah. Da haka wannan mutumin tsarki ko in ce alwala da ruwa ya zama dole ne akan shi, kuma yana da iko ya samu wannan ruwa.
amma ya manta ne, daga baya ya gane cewa ya yi kuskure. To wannan babu wata uzuri ko wani hanzari da za a yi mai sai ya maimaita sallah. Suka ce la ibratu bi zanni alladhi bana khata'uhu. Duk zaton da aka yi shi akan kuskure, zato ne aka yi shi akan kuskure, sai aka yi wannan zaton, to wannan zaton fa ba zai yi amfani ba. Misali, ka zaci ɗan uwanka shi ya sace maka 20,000 ɗinka, kai a zatonka a haka ka tafi, shi ya sace maka 20,000 ɗinka. Sai bincike ya zo sai ya bayyana gare ka cewa ashe bawan Allah nan ka zalunce shi. La ibrata bizanni alladhi bana khata'uhu. Shari'a ba ta lura da zato da kuskuren wannan zaton ya bayyana. Yanzu za ka ci gaba da aiki da wannan zaton? A'a. Da ka kazaci cewa akwai ruwa, ai kazaci cewa babu ruwa, ka je ka yi alwalarka ka yi sallah, kana idar da sallah ɗab sai ka tuno cewa ashe akwai ruwa a motarka. La ibrata bizanni alladhi bana khata'uhu ko kuma albayyinu khata'uhu. To wannan gabar kenan. Wa inna wa bi tayammumihi ahdathan. Idan mutum yayi niyya da taimama guda ɗaya, amma yayi niyyar ta ɗauke mai hadasi ba ɗaya ba ba biyu ba, kaman akwai tsarki na fitsari a jikinsa bai yi ba, akwai tsarki na bayan gida shi ma bai yi ba, ga janaba a tattare da shi, ga haila a jikinta, niyya ɗaya idan kai taimaman nan za ta murƙushe maka waɗannan ahdas ɗin gaba ɗaya. Kenan ba dole ba ne sai ya yi taimama guda uku ko huɗu iya adadin hadasi ko ƙarami ko babba da ya same shi, saboda innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Kenan idan mutum yayi niyan aksara min hadasin bi tayammumin wahidin ajza'athu niyyatuhu amma nawahu. Aw najasatan ala badanihi tadurruhu izalatuha, ko kuma najasa da take jikinsa amma cire wannan najasan zai iya cutar da shi. Idan ya ce sai ya kore wannan najasa da ruwa a jikinsa, sai ya cire wannan najasan da ruwa a jikinsa, sai ya yi amfani da ruwa wajen cire wannan najasar ta jikinsa, zai cutu. To a nan gurin ba dole ba ne sai ya cire wannan najasa ɗin, to amma zai taimama. Kamar yaya? Mutum ne yake da wata najasa a nan, a tafin hannunsa a nan, ta damɓara. Matuƙar ya sa ruwa ya wanke saboda zai alwala ko zai wanka, to lallai zai cutu. Wataƙila an ce ciwon ma zai iya hauhawa ya ƙaru. Ruwa in ya taɓa gurin nan ba mamaki ya yi ne yana ihu. Kaga najasatan ala badanihi tadurruhu izalatuha, akwai najasa a jikinsa, cire wannan najasar zai cutu. To kuma ga najasar a jikinsa ta gabar alwala, to ya zai yi? To a lokacin ba dole ba ne ya cire najasar, ko bayan gida ne ko kashi ne ko meye a jiki. Abinda shari'a ta lura da shi a lokacin, kakka cutu. To ya zai za kuma a yi sallah da najasa a jiki? To sai ya taimama. Ku riƙe wannan gabar saboda akwai wata magana da ba wannan ba.
Da akwai ruwa ma, ko da akwai ruwa.
Eh, ko da akwai ruwa. Shi ne sa na gaya muku satin da ya wuce, akwai fa Uzurori da yawa da suke halatta a yi taimama ko da akwai ruwan, ba wai sai rashin ruwa sai ake taimama ba. Kuma wannan yana nuna mana wato samahatu shari'a, sauƙin shari'ar musulunci. Ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ba a sa muku kunci ba a jikinku. Kai kaddara malam, ciwon kai kake mai tsanani, kuma kai a ɗabi'arka matuƙar ka ɗauki ruwa ka sa a kanka ko alwala ko shafawa kai, ciwon nan zai ninku, zai ƙara maka ciwon nan. To a lokacin malam alwalar ba ta zama dole a kanka ba, me za ka yi? Taimama. To yanzu kamar jini, ga waɗanda suke ganin jini najasa ne ya zuba a jikin mutum, malaman da suke da ra'ayin cewa jini najasa ne, saboda akwai saɓani shin jini najasa ne ko ba najasa ba ne. Kuma idan ka ce za ka cire shi akan ciwonka zai iya cutar da kai, kuma ciwon baya son ruwa ya taɓa shi kwata-kwata, yana cikin yanayin da ya kamata a bar shi ya sha iska ya bushe. Ga malaman da suke cewa jini najasa ne, to wannan jini dai ba zai wanku ba. Kenan kun ga ba zai iya yin tsarkin ruwa ba, ba zai iya alwala ba kuma. Don haka take automatically sai ka tsallaka, kai yanzu hukuncinka ba na alwala ba ne, hukuncin taimama ne, saboda taɓa wannan wuri da ruwa zai iya cutar da kai, shari'a kuma bata so ka cutu ba. A nan gurin za a ce ɗaharatul khubusi tunazzalu manzilata ɗaharatul alhadas. Kenan mutum zai taimama kawai a maimakon wannan najasa. Wannan ƙauli ne daga cikin maganganun wasu malamai. Wasu malamai suka ce kai, ai aslan ma abin da ya zama taɓa shi cuta ce a gare ka, cire shi cuta ne a gare ka, to ai bai ma zama wajibi ka cire shi ba. Ai shi wajibi a shari'a, in an ce abu wajibi ne, ai abin da zaka iya yi ne. Da haka suka ce aslan ma wannan jinin, in mun ɗauka jinin najasa ne, mu cire ma jini mu ce fitsari ne da hankalin mu ya kwanta, ko bayan gida ne, akramakumullah. Suka ce duk abin da ba za ka iya cire shi ba, ba za ka iya yin sa ba, to bai zama wajibi a kanka ba. To tunda bai zama wajibi a kansa ba, dan me yasa za a ce ya bar alwala ya je ya taimama? Ga ruwa yana gani. Daka taimaman ma bata zama dole a kan shi ba. To yanzu ya za a yi kenan? Suka ce sakata taklifu anhu, sakata at-taklifu anhu, nauyin da aka dora masa takalifancin ya sauka daga gare shi, saboda ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma duk abin da aka ce in ba wannan ba kai wannan, ka kawo badal ɗinsa, ai zai yi ne. To badal ɗin ma bai zama dole ba. To ai ruwan ma ba a wajabta maka kai amfani da shi ba. Wannan ra'ayi ne cikin ra'ayukan jamhurin ulama. To ya za ka yi? Sai ka kewaye wurin kenan ka ci gaba. Aw adima ma yuziluha, ko kuma mutum ya rasa abin da ma zai cire najasar. Ga najasa a jikin mutum amma bai samu abin da zai cire najasa ba, ko kuma ruwan da zai cire najasar ma babu. Shine aw adima ma yuziluha, la yajidu al-ma'a alladhi yuzilu najasa kenan. Ko kuma aw khafa bardan, ko ya ji tsoron tsananin sanyi, ma'ana in yi wanka da ruwan sanyin nan zai iya halaka, ko kuma in yi wanka da ruwan sanyin nan zai kamu da ciwo da zazzaɓi da masassara. Ka ji duk uzurori ko? Aw khubisa fi misrin, ko aka tsare shi a wani gari.
A wani wuri aka tsare shi, aka hana ruwa ya je masa. Akwai inda ake ɗaura mutane mala ana musu azaba, kwata-kwata ba za ka ga ruwa ba, sai an ga ka kusa mutuwa da ishirwa, sai a ɗauko ruwa a irin kwalba ta lemo ko 'yar ƙaramar roba, sai a tsiyaya maka marfin robar, sai a ɗan zuba ma, sai a ce kurɓi. In ka kurɓa sai a ce a ƙara. Kai tsaye za ka ce a ƙara, ai kai robar ma kake so a baka shanyi. To sai su baka ɗaya ko biyu, in mai tausayi ne ba ƙwaya uku. Kwata-kwata in ka ci sa'a ko ya sauka ma maƙobarin ko bai sauka ba, sai a tafi sai a barka, saboda kar ka mutu kawai aka ɗiga ma ruwa. To ruwan da za ka sha ma sun hana ka, ina maganar ruwan alwala ko tsarki? Irin wannan daman da bayan gida da bawali da komai mutum yana yi ne a jikinsa kawai. Allah ka kiyaye mu da faɗawa cikin irin wannan yanayi marar daɗi. To yanzu kaga wannan malamai suka ce gabaki ɗaya ya samu hukuncin falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. Kenan bai samu ruwa ba. Annabi kuma ya gaya mana as-sa'idu tayyibu tahuru al-muslim walau lam yajid al-ma'a 10 sinin. Ƙasa mai tsarki abin alwalan mumini ne, ko da shekara 10 yayi bai samu ruwa ba, ba komai. Aw adima al-ma'a wat turaba, ko kuma ya rasa ruwa. To kuma akwai yanayin da ƙasar da ma zai yi taimaman ita ma ya rasa ta, mushkila kenan. Ba ruwa ba ƙasar. To yanzu ya za a yi? Yace sallah kawai, ka je kai sallah ka haka, walam yu'id, ba sai ka maimaita sallah ba. Wani zai iya tambayan ka ya ce akwai lokacin da ya halatta mutum ya yi sallah ba alwala ba taimama? Ba ruwa ba ƙasa kuma a ce kai sallah, kenan ba alwala. A nan malam a mazhabinsa ya ce in dai ka gamu da waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, aw adami ma yuziluha, aw khafa bardan, aw hubisa fi misrin, waɗannan abubuwan suka same ka, ko kuma aw adimal ma'a wat turaba, babu ruwan babu turbayan ma da za a yi taimaman, sallah ka je kai sallah ka haka kawai. Shi kuma wannan yana nuna mana muhimmancin sallah, ko yaya sai an yi ta. Walam yu'id, idan ya samu ruwa kuma ba zai maimaita sallah ba. Kana gamawa sai ka samu ruwan, ko kana gamawa sai ka samu ƙasar. A nan shari'a ta baka dama tusalli ala halatik, kai sallah a bisa halin da kasance, kuma babu i'ada a kanka. Wannan matsala a fiqihu ita ce ake ce da ita faqidu dahuraini. Faqidu ad-dahuraini. Ma hiya mas'alatu faqidu dahuraini? Menene matsalar wanda ya rasa ruwa da ƙasa lokacin da zai sallah? Ruwa dan alwala, ƙasa dan taimawa, to babu gaba ɗaya. Kuma wallahi ana iya faɗawa yanayin da za a shiga haka ɗin. Wanda zai ce to ba kan ƙasa yake ba, wataƙila akan tayil yake, ba a shimfiɗa, ba a sallah, ba a taimama da tayil, ƙasa tayil sama tayil, ko kuma ga ƙasar a saman sarrafin na ƙasa ne misali, amma ba zai iya taɓowa ba. To wannan matsala, matsalatu faqidu dahuraini, akwai maganganun malamai guda huɗu a kai. Wasu malamai suka ce duk mutumin da ya wayi gari ko ya kasance a wani wurin da babu ruwa babu ƙasa, yusalli wala yu'idu, ya je sallarsa haka kuma ba zai maimaita sallah ba. Kai tsaye ba ruwa ba ƙasar, taimama yi sallah. Na biyu suka ce la yusalli wala wa yu'idu. Wannan na farko yusalli wala yu'idu, wannan na biyu kuma la yusalli amma wa yu'idu. Me ma'anar la yusalli? Ba zai sallah ba, wa yu'idu amma in ya samu ruwa to zai maimaita sallar, zai biya. Na farko yusalli wala yu'id, ka je kai sallar ka kuma ba ramuwa. Na biyu wala yusalli, kar kai sallar a lokacin, amma Yu'id, za ka maimaita sallar idan ka samu ruwa ko ƙasa. Ƙauli na huɗu, yusalli wa yu'idu. Yusalli na uku kai, yusalli wa yu'idu, ya sallah kuma ya maimaita sallar. Kar ka bari sallar ta kubuce ma a haka, ka yi ta, amma da zarar ka samu ruwa ko ƙasa ka maimaita, don ku kayi sallah ne babu alwala babu taimama. Na huɗu, la yusalli wa la yu'idu, ba za a yi sallar ba kuma ba za ma a maimaita ba. Wannan ransu ya ɓaci ne sosai, ina jin akan wannan. Tunda me dalilin suka ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Sai Allah bai dora mutum abin da bai zai iya ba. Bai samu ruwa ba, bai samu ƙasa ba, dan me sallar ta faɗi a kansa? Suka ce ku da kuka ce ya sallah, kun taɓa ji a shari'a nassin da aka ce mutum ya je ya sallah ba alwala ba taimama? Ka taɓa ji? Suka ce ya za ku je ku sa mutum ya je ya sallah ba alwala ba taimama? Suka ce bai zai yi ba. Aka ce to ku da kuka ce bai zai yi ba, to waye ce kare rama? Suka ce to waye ce rama? Ina ce sallar ana yin ta ne da kudura da iko, to bai yi babu. To ya za ka ɗora masa ramuwa akan abin da lokacin da sallar ta same shi bai da iko? To zance wanda yake ya fi inganci a wanda malamai suka tafi a kan shi ne yusalli wala yu'idu, ya yi sallar kuma bai zai maimaita sallah ba, ma'ana ya yi sallarsa a haka. Idan ya samu ruwa ko turɓayan ma ba sai ya maimaita ba, dole ba ne ba. Ina fata ana fahimta. Allahu akbar. To wannan kenan. Wa yajibu tayammum bi turabin tahurin lahu ghubarun. To ga ta matsala, wajibi ne a yi taimama da ƙasa wacce take ƙasa amma mai ƙura. Ina so ku riƙe wannan matsalar saboda akwai saɓani a kanta. Kun ga malamin cewa ƙasa mai ƙura, yanzu kowace ƙasa ce take da ƙura? Yashi yana da ƙura? Bai da shi. To shi malamin ya ce a nan a yi taimama, ana taimama ne da ƙasa mai ƙura. Duk wani baligi almukallaf ya tayammamu bi turabin tahurin lahu ghubar. To amma malamai suka ce idan an ce as-sa'id ana nufin ƙasa, ba wani maganar cewa sai da ƙura a kanta. Yanzu akwai busasshiyar ƙasa ko kuma akwai ƙasa tsandauri, an yi ruwan sama ya kore ƙuran, ƙyamas take, in ka taɓa ta ba ƙura. Yanzu mutum bai zai taimama da wannan ba? Za a yi tunda sa'id ce, a yi turɓaya ce. So wannan maganar a fahimtar shi mai littafin ne cewa bi sa'idin lahu gubar, saboda ai an ce me dalilin mai littafin cewa aka yi in za ka taimama cewa aka ka buga hannunka a ƙasa ba? Ha, to ka buga a ƙasa ku nutsu ba, ka buga a ƙasa ba har ma aka ce ka karkaɗe ba, kai a wata riwa aka ce ka hure ba. Ya ce to inda babu ƙura a ce ka buga, to in ba ƙura to me amfanin ka shafa ƙasar? Ina jin watakila zai samu abokanan tafiya ba nan. Ya ce duk shi mai littafi, duk ƙasar da za ka yi taimama dole sai ya zama akwai wani abu da zai ɗamfara na ƙura. Ya ce to in har aka ce ƙasar ko ba ƙura za ka yi, to me hikimar taimama? Babu ƙurar ka zo ka shafa fuskar ka da me? Ka shafa hannunka da me? Ko ruwa da aka ce ka yi shafa ba dole sai ka jika hannunka da balal ɗin da jikar ba? To ya za a ce ka zo ka yi taimama a sandaurin abu kamar kan dutse ba ƙura a jiki? Da haka shi a fahimtarsa duk abin da za ka yi taimama a kai, ko ƙasa ce ko dutse ne, dole ya zama da me? Lahu gubar, dole ya zama da ƙura. Su kuma suka ce a annabi ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa turbatuha lana tahuran.
An sanya mun ƙasa ta zama masallaci. Kuma annabi ya ce turɓayar ƙasan, turɓaya abin alwala ne, a turba abin tsarki ne, abin taimama ne. Li ummati Muhammad sallallahu alaihi. Kenan za a yi taimama a kanta. Kuma haka Qur'ani ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban, ku taimama akan sa'id. Kenan yanzu dai ƙasa dai shari'a ta ce a taimama akan ƙasa. Yanzu rikicin to ƙasar sai mai ƙura ko mara ƙura. Su malamai suka duba cikin malaman Hanabila cewa tunda aka ce a shafi ƙasa to ai dole ana so hannun ya ɗebo wani abu ne. Inda ba a so ya ɗebo wani abu a ce ka shafa. To yanzu wannan matsalar taimama da ƙasa mai turɓaya sharaɗi ne? Ai ƙasa mai ƙura sharaɗi ne ko ba sharaɗi ba ne? Wasu suka ce an so haka amma ba dole ba, inda ka goga hannunka a ƙasa bauta ce, goga hannun a ƙasa bauta ce. Don shi yasa shari'a ma bata iyakance ma adadin ƙurar da zaka ɗebo ba. Kawai ka buga hannunka a ƙasa, wato ka shafa kawai. Akwai matsala ta biyu, shin wai taimaman nan sai a iya ƙasa kaɗai za a yi? Kun ga wannan matsala ta farko, shin ƙasa sai mai ƙura? Wasu suka ce sai mai ƙura, wasu suka ce a ko ba ƙura. Sai matsala ta biyu, to wai shin ƙasar ita kaɗai ake yin taimama a kanta ko wani abu ma banda ƙasar, duk abin da yake kan ƙasa? Yanzu kamar mai abin da yake kan ƙasa, itace, dutse, wani abin da yake shi asalinsa daga ƙasa yake, eh, ko ma'adinai, ko ciyawar da ta tsiro ƙura ya bi ta kanta. To dangane da gubar, malamai sun tafi cewa duk wanda ya buga hannunsa a ƙasa, ko da bai ɗebo gubar ba, ƙura, ko bai ɗebo ƙura ba, inda ya shafa hannunsa a ƙasa, to ya halatta ya wanke fuskarsa, ya shafe fuskarsa da hannunsa. Haka nassin Ƙur'ani ya tabbatar. Kuma malamai sun tafi sun yi ijma'i cewa ya isa, ya yi haka. Idan mun gane, mu taƙaice zance, ba sharaɗi ba ne yin taimama a ƙasa mai ƙura. Inda ƙura ya yi, in babu ƙura buga hannunka kawai, kai dai shari'a ta ce ka buga, ka buga, goge hannunka ka goga a fuskarka da abin nan ɗinka hannu. Saboda fatayammamu sa'idan tayyiban inji Qur'ani. A hadisi kuma ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alayka bis sa'id fa innahu yakfik. Ya gaya wa sahabi ya ce ka ɗauki ƙasa kawai ta ishe ka in baka samu ruwa ba. Suka ce as-sa'id am ne kawai, kowace irin ƙasa, dutse ma ba daga cikin ƙasa yake ba. Da haka an samu alƙur'ani da hadisi akan tabbacin haka. Sa'idan tayyiban, mai tsarki. Wasu malaman suka ce ai da aka ce sa'idan tayyiban ana nufin ƙasa mai tsarki mai ƙura. Ka ce kai, wannan fassara ta yi nisa, me alaƙar tayyiban da ƙura kuma? Da haka ko an fassara shi haka ba daidai ba ne ba. Wasu ce itace ko dutse ko wani abu da yake kan ƙasa inda ƙura a kansa a iya taimama kan shi. Kamar yanzu misali akwai tarin itace, wuri ne ka je daji duk itace ne, ai kaga itacen akan ƙasa yake, wataƙila a ɗaure kake, iya gurin aka baka dama. To ƙurar da take kan itacen ai ita ma alal sa'id ne ai. Wannan ƙurar ba in ka tattara ta ba ƙasa ba ce? Khalas. Window na ɗaki mai tayil, ɗakin duk tayil ne, kuma an ce kai taimama, kuma ba a kawo maka dutse ba, ba a kawo maka ƙasa ba, sai ka duba bakin windon na akwai ƙura, ya halatta. Ciyawa mai ƙura da yayi yayin ƙura a jiki ya halatta.
Kai ko yadi ne kake da shi a shimfiɗe kaga akwai ƙura, ya halatta ka buga. Don me? Ai shi wannan ƙurar ita ce dai ƙasar da in ka shafa ɗin ma za ka yi taimama da ita. Kenan duk abin da yake akwai ƙura a kan shi, to ya halatta a yi wannan taimama da shi. Saboda annabi ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa turbatuha lana tahuran. Wannan kenan. To sai farillan taimama. Akwai abubuwa waɗanda suke na dole ne a cikin taimama, a su ne a gurguje kamar haka. Mala ya ce wa furuduhu masu wajhihi wa yadayhi ila ku'aihi. Masu wajhi, mutum ya shafi fuskarsa da hannayensa zuwa kuwa, wuyan hannu shine kuwa. Mun yi bayani a lokacin da za mu yi alwala ina ne ku wuyan hannu wannan. Kenan wajibi a taimama ka shafe hannunka zuwa wuyan shine wajibi. Nan farkon tsintsiyar hannu shine wajibi ka shafe shi gaba ɗaya. Sai fuska shine na farko, ka shafi fuska. Mun yi bayanin yaya fuska take, farkonta daga nan goshi har zuwa haɓar mutum, faɗinta daga nan ɗan wato ƙashin nan na kunne zuwa ɗan uwansa shine faɗinta. Duk wanda ya zo alwala ya wanke iya nan inda ake gani haka, to alwalarsa ba ta yi ba. Duk wanda ya zo alwala ya wanke iya nan, ya bar nan saje, ya bar nan gefensa da kuncinsa nan gurin, alwalarsa ba ta yi ba. Gaba ɗaya nan gurin haka shine fuska gaba ɗaya. To idan ka zo taimamawa sai ka shafe duka gaba ɗaya wurin da ake wankewa idan an zo yin alwala. Za ka buga hannunka a ƙasa sai ka fara shafar fuska. Kenan haka ake taimama. Ka shafa, kai haka ka karkaɗe sai ka shafa fuska. Famsahu bi wujuhikum, in ji Ƙur'ani. Haka ya zo a zahiru tanzili. Da hannayen guda biyan a haka ɗin za ka shafe fuskar. A hadisi fa masaha bihima wajhahu, ya shafi fuskarsa da hannayen guda biyu. Ba da hannu ɗaya za ka shafa ba, da hannu biyun za ka shafe fuskarka gaba ɗaya idan ka zo taimama. Kuma da tafi guda biyun haka annabi ya yi da tafi biyu sallallahu alaihi wa sallama. To ya yi mai gudararren hannu fa sai ya da guda ɗaya. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ko kuma mai shanyayyen hannu, shan inna, hannun a makale yake, ba zai iya ma taɓa ƙasar da shi ba. Akwai wanda hannun baya iya, sai ya buɗe shi haka, in ya buɗe shi ma dawowa yake. To wannan zai yi taimama dai hannu guda ɗaya. Wa yadayhi ila ku'aihi, kamar yadda Qur'ani kuma ya ce wa aydiyakum minhu, wa aydikum minhu, ku wanke ku shafe hannayenku. Kuma hannu ɗin nan da ake yi dama ana nufin me? Wuyan hannu. Shi yasa Qur'ani ya ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma, nan ake yankewa. Kada wani ya ce ai hannu aka ce bari a faro daga kafada, nan ake nufi. Fa masaha bihi ma wajhahu wa kaffaihi. A hadisi ya ce ya shafi fuskar sa sai kuma shafar ainihin hannaye. Kaga alwala sai an wanke hannu sai a wanke fuska, amma a nan taimama sai an shafi fuska sai a shafi hannu. Ina fata ana fahimta. Kuma hannun nan ana nufin tafi ne guda biyu. Ita sunna ita take bayyana alqur'ani. Wa kadhalika tartibu, akwai kuma jerantawa. Abinda ake nufi wajibi ne, dole ne mutum ya jeranta gaban alwala din, ba wai zaɓi ba ne, gaban taimama din, alwala taimama. Faluzumuhu fi tayammumi kaluzumihi fil wudu'i kenan. To yanzu idan an zo taimama jama'a, da me ake farawa?
Ga yanda ake taimama. Ban da ruwan da zan yi alwala, ko kuma akwai ruwa amma ba zan iya taɓa ruwan ba. Ba wahala taimama cikin sauƙi. Lokacin da ka yanke shawara za ka yi taimama, kawai tafin hannunka nan guda biyu ka gansu a buɗe, sai ka shimfiɗa su a ƙasa. Amma kar ka manta ƙasar da za ka ɗora hannunka ya zama mai tsarki ce, ba ƙasar da yara suka yi fitsari ba, ba wurin najasa ba, ƙasa mai tsarki. In ka yarda da wurin mai tsarki ne, ga hannunka guda biyu sai ka shimfiɗa su a ƙasa. Da aka ce darb ba ana nufin buga ba, a'a, ana nufin kawai ɗora su. Darban fil ardi ana nufin tafiya, taka ƙasa. Ɗora hannu a ƙasa shine darb ɗin. Ka yi haka to sai ka ɗago hannun. Idan akwai tsakwarkwani ko akwai itatuwa ko akwai wani datti ko wani abin da zai iya cutar da kai ya shiga idonka, sai ka yi haka faf faf faf. Haka annabi ya yi a aikace. Ka haɗa hannayen ka bubbuga su haka, sallallahu alaihi wasallama. A wata riwaya sai ya juya su haka, sai ya hure fu haka, fu ha. Anya malam, maganar ƙuran nan ko ba ta da ƙarfi? Anya maganar masu cewa ƙasar nan dole ta zama mai ƙura ba ta da ƙarfi? Sai ka hure, kana hure wannan kawai sai ka yi mai, kawai sai ka shafa fuskar ka haka. Shi kan ba maganar tsefe gemu ai, tunda ai ƙura ce, kawai sai ka shafe haka. Kuma har da kwarmi-kwarmin idon duk ka shashafa. Ka yi wannan? Da wannan bugun dai guda ɗaya sai ka kuma wanke shafa hannunka haka, ɗaya ya gogi ɗaya. Kana gama wannan sai ka ce kad qamatis sala. Ka ai taimama malam sauƙi ne da ita. Ita fa za ka iya yin ta wani ma bai sani ba. Da ka zo ka duba ka ga ba ruwa, ka ce bari in gani haka nan kewaya nan. Kana tafiya da ka faf ka sunkuya, kana tafiya ma za ka yi haka, ka goge ka ci gaba da abu da ɗanka. Ba wahala. An gane da ake taimawa ko? A buga hannu a ƙasa ko a shafi ƙasa, a karkaɗe, a shafa fuska, sai a me? A shafi hannu. Yanda ya zo a tsarin fuska ake fara shafa, sai kuma a shafi hannu. Amma a ƙur'ani, a hadisi, a ƙur'ani a alwala sai aka ce faksilu wujuhakum wa aydiyakum, ku wanke fuska da hannayenku. Don haka za ka fara shafar fuska ne, sannan sai ka shafi hannayenka guda biyu. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Da haka wannan wawu din tuhmal ala tartib, abin da yake nufi jerantawa. Da haka wannan tartibin da malami yake nufi, wajibi ne idan ka zo taimama sai ka fara shafa fuska, sai ka shafa hannu. Wal muwalatu fi hadasin asghari, al muwalatu wajibi ne shi ma, ma'ana bibiya. Kana gama shafar fuska, kar ka bari ka kama wani surutu da wani zance a tsakanin shafar fuskar da shafar hannu. Kan muwalaci nake fassarawa. In an ce muwalaci, wannan yabi wannan, kar ka bari fasil ya shiga tsakani. Kana gama shafan fuska sai ka shafa hannu. Ya ce fi hadasin asghar, ana yin taimama a cikin ƙaramin hadasi da ma babban gabaki ɗaya. Kamar alwala, kaga ai hadasi ne asghar, wanka ana yi ne don hadasi akbar. To taimama tana iya kwafe maka makwafin alwala da aka fidda iska ko bawali ko bayan gida, ya halatta kai taimama. To amma in ma ka hada da alhadasul akbar din ma duk ya halatta yayi. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu, har zuwa ƙarshe. Wa tushtaratu an-niyyatu lima yutayammamu lahu min hadathin aw ghayrihi. To wannan wata magana ne a malikiya.
Sun kawo ainihin wato a farillan taimama guda bakwai. Na farko dai akwai niyya. Wai mai niyya? Niyyatu istibahati sala. Kai niyya cewa ya Allah, zan yi wannan taimama don ta halatta min ne sallah, shine niyyar. Zan buga hannuna ba da alwala, amma ina son wannan taimaman ta halatta min ne sallah. A yaushe ake niyyar? Lokacin da ake shafan fuska ko kuma lokacin da ka ɗora hannunka a ƙasa. Idan ƙaramin hadasi ne, da ka yi niyyar cewa za ka yi sallah shikenan. Amma idan babban hadasi ne, to dole sai ka ayyana cewa zan yi taimama don ta halatta min abinda wanka yake halatta min, kuma ta halatta min abinda alwala take halatta min. Abinda malaman Malikiya suka ce, duk wanda ya zo, kaga in ka zo alwala ka san niyyar da kake ta alwala ko? Haka idan ka zo wanka ka san niyyar da kake ta wanka ko? To sai suka ce sai mutum ya zo yin taimama, kawai sai ya yi niyyar ya yi taimama don ya yi sallah kamar a matsayin alwala, alhali akwai janaba a jikinsa. Suka ce to baɗalar salatu, sallarsa ta ɓaci, da gangan ya yi ko mantuwa yi. Dole idan ka zo taimaman nan da za ta halatta maka abinda wanka yake halatta, sai ka ƙulla niyyar a ranka cewa zan fa yi taimaman nan ne ta kwafe mun matsayin hatta wanka. Amma idan ka yi taimama da niyyar taimamar alwala, yar uwar alwala, to ba za ta iya ɗauke maka abinda wanka yake ɗauke ma ba. In baka gane ba, sai mutum ya zo yin wanka, kawai shi bai niyyar wanka zai ba, kawai ya wanke jikinsa ya tashi ya tafi, sai ya ce ai ya wanke har da gaban alwala. Ya yi? Bai yi ba. To sai kun kula da wannan. Sannan Malikiya suka ce daga cikin farillan taimama a wanke fuska, ta amimul wajhi wal yadaini ilal ku'aini, duk fuska da hannaye duka gabaki ɗaya. To ya za a yi da mai zobe? Suka ce mai zobe sai ya cire zobensa, ko da zoben da ya halatta a sa ne. Wanda zai ce to ya za a ce in cire zobe na, ai alwala ma ba sai na cire zobe ba. Suka ce alwala ai da ruwa, kuma ruwa yana iya ratsa bayan karfen ko azurfar da kake sa ko me. To taimama sai ka cire, duk wanda zai yi taimama sai ya cire zobensa, kamar yadda malaman Malikiya suka faɗa. Sannan suka ce bugu na farko ana shafan fuska da hannaye guda biyu, kamar yadda muka yi bayani. Amma suka ce ba sharaɗi ba ne sai wani abu ya makale ya haɗu da tafin hannun naka. Kar wani ya ce zai ta goga hannunsa sai ya ɗebo dauɗa. Ku kula fa, kawai me ake so? Ɗora hannunka a ƙasa, ya ɗauko wani abu ko bai ɗauko wani abu ba, ka yi ibada ka ɗora hannunka a ƙasa kawai, ba sharaɗi ba ne. Ina fata ana fahimta. Amma ka ɗauko hannunka ka sa shi a ƙasan dole ne. Duk wanda ya zo idan ya yi dabara ya yi haka kawai kamar ya ɗora bai ɗora ba ya ɗaga, tunda an ce wai ba sharaɗi ba ne sai ya ɗebo datti ko ya ɗebo ƙura, sai kawai ya yi haka bai taɓa ƙasa ba, to kuma taimakon ba ta yi ba, sai ka taɓa ƙasar. Sannan sai as-sa'idu tahir, abu na huɗu kenan, ba a yin taimama akan ƙasa wadda take mai najasa. Menene as-sa'id? Kullu ma sa'ida ala wajhi al-ard, duk abin da yake saman ƙasa, ko ƙasa ko turbaya ko yashi ko dutse, shine ma'ana as-sa'idu. Kaga yashi as-sa'id ne, ma'ana yashi ba akan ƙasa yake ba, dutse ba akan ƙasa yake ba, taɓo, yumɓu, duka wannan ai sa'id ne. Da haka ba sai garin ƙasa ba. Kullu ma sa'ida ala wajhil ard, duk abin da yake saman kan ƙasa, ko dutse ne ko na makamancin wannan, kai ko ƙasar kanwa ce, akwai wurin da za ga duk kanwa ce, shi ma sa'ida ne ala wajhil ard, shi ma sa'id ne. To yanzu ya za a yi da ƙanƙara?
Ka je ƙasar da suke da ƙanƙara irin su Eskimo, irin su ina ne, da ku lura ko kan titi mutum yana tafiya zai ga ƙanƙara. Suka ce asalju shi ma sa'id ne, hatta ƙanƙara ba ta sako daga sama ta zauna akan ƙasa ba, ta zama sa'id. Kawai aje a taimama a kanta. To an babu aula ita ma take da ruwa ruwa a jikinta. Ina fata ana fahimta. Da ruwan da ya sandare, akwai ruwan da yake sandarewa. Kun san ruwa yana sandarewa, bala'in sanyi yana sa ruwa ya kame ya zama dutse. Ƙwarai kuwa, a cikin kogi, teku, ana samun babban haɗari na jirgin ruwa. Ƙwarai, wanda yanzu ma zamani ya zo akwai na'urori da suke nuna musu. Za ka iya tafiya a cikin teku tsakiya can inda ake bala'in sanyi, tekun ta daskare gaba ɗaya, har kifayen cikin mutuwa suke. Kowannen jirgin na Titanic da ake faɗa, ai daga cikin dalilin da ya sa ya samu haɗari, ai akwai cin karo da ƙanƙara. Kana iya tarar da ƙanƙara a kan teku kamar tafi dutse girma. Sai ka ɗauka hadiri ne, can daga nesa ka ɗauka hadiri ruwa ake, ashe ƙanƙara ce. To an zo neman ruwa ba a samu ruwa ba, sai aka samu kogin ya sandare gaba ɗaya. Ƙasashen da ake sanyi, ruwan sha ma nema ake a rasa, ya zama ƙanƙara. To ya halatta ka yi me? Ka yi taimama akan wannan ruwan. Haka taɓo ko yumɓu da sauransu. Akwai ma'adini shi ma, ƙasar da ake fitar da abubuwa haka na kayan arzikin ƙasa duka ya halatta a yi taimama akan itace. Don shi ma sa'ida alawashil ard, itace. Suka ce itace ana iya samun ƙura a jikinsa. Wanda ya zo ya samu tarin itace da tsatsafi ya buga hannunsa zai ga kamar ƙura ta tashi, ya yi taimama a kai. Shuka ma haka, ciyawa ma ta gona da ta bushe ana samun ƙura a kanta. Idan ka zo wataƙila lokaci ya ƙure, kaga in ka ciro ciyawan nan ka taɓa ƙasa za a samu damuwa. Gurza hannunka a ƙarƙashin ciyawar, ko ba komai ka ɗan samu ɗan ƙasa ko ya yake ai. Ina fata ana fahimta. To amma aka hana a yi taimama a kai? Taburma. Ba a yin taimama a kan taburma ko kan kafet in dai babu ƙasa ko ƙura a kai. Don shi kaga wannan ai sana'ar ɗan adam ne. Duk malaman fikihu na malikiya suka ce siminti, duk simintin da ya zama ƙasar da ta zama siminti ba a yin taimama a kai. Kamar tile, duk da asalinsa ƙasa ne amma an san'anta shi, ba a yin taimama akan tile. Ba a yin taimama akan ma'adini na zinari ko azurfa, wurin da yake zinari ko azurfa da aka ciro shi a cikin ƙasa, wannan zinarin ba a yin taimama a kai. Wani abubuwa ne masu muhimmanci. Akwai sunnoni na taimama, jeranta shafa, sannan kuma shafa akan kuwa zuwa almirfaq, daga wuyan hannu zuwa gwiwan hannu. Malaman fiqh musamman malaman malikiya sun tafi ana yin taimama ana shafan har gwiwan hannu. To amma hadisin da ya zo ya ce a yi shafa a haɗa har da gwiwan hannun mai rauni ne, da'if ne. Haka hadisin da ya zo ya ce a yi bugu biyu, ka buga na farko ka shafa, bugu na biyu ka shafa zuwa gwiwan hannu, hadisi ne wanda yake da'ifi ne, mai rauni ne, ba a yin ainihin wato amfani da shi. Wa inna wa nafilan aw atlaqa wa lam yusalli bihi fardan. Duk wanda ya zo yin taimama da niyyar zai yi nafila ko kuma yayi itlaqi kawai ya ce na yi taimama na dawo cikin littafi na, to ba zai salla farilla ba. Abinda suke so su ce maka, niyyar taimamar nafila daban, niyyar farilla daban. Me yasa? Suka ce sai dai idan ka yi niyyar farilla ya halatta ka yi nafila da ita, amma taimama ba ta da ƙarfin da, afwan, taimaman nafila ba ta da ƙarfin da za ta halatta maka ka yi farilla da ita.
Da aka ka kula, idan ka yi taimama ne da niyyar sallar tarawihi, to sai wani dalili yasa za ka rama wata sallah ta isha'i ko wata sallah, to zance ya ƙare, ba za ka yi ba, saboda niyyar da kai ta taimaman ta nafila ne. Amma wa inna wahu salla kulla waqtihi furudan, in mutum yayi niyya yin taimama to zai yi kowane lokaci, zai iya sallar farillarsa da shi. Wa nawafil, kaga wannan babban niyya ce, to nafila tana iya shiga ciki. Wa yabtulu taimamu bi khurujil waqti, taimama tana ɓaci idan lokaci ya fita. Kamar yaya? Duk wanda ya yi taimamar yin sallar asubahi, wai sai ya zauna wai ya riƙe wai taimamarsa, sai rana ta fito, ko ka karya alwalaka ko baka karya ba, taimamarka ta karye. Sannan wa bi mubtilatil wudu, duk abin da yake lalata alwala yana lalata taimama. Kamar mutum ya taimama sai ya tusa, zancen ka ya kare. Ko mutum ya taimama sai ya je ya fitsari, zancen ka ya kare. Wa bi wujudil ma'i, wannan duk abubuwan da suke lalata taimama, kana samun ruwa ka yi taimama kana gadara, wuf sai ka ga ruwa, alwalaka taimamaka ta ɓaci. Amma nan idan baka yi ibadar ba kenan. Idan kuma ka yi ibadar lokacin ya wuce, to shi kenan baka damu. A nan gurin wasu malamai suna cewa a mutumin da ya zo ya yi taimama, yana cikin sallah da taimama, sai ji ana garuwa garuwa, to ya zai yi? Sai ka ce a lokacin da zai fara sallan nan ya samu ruwa? Ya samu? Yawwa. Da haka shi ya yi taimamansa a lokacin mai babu ruwa, sai ya ci gaba da sallarsa. Amma waɗancan malaman da suka tafi akan wanda imanta da ruwa a motarsa sai da fa gama sallar sai itino aka ce sallar ta ɓaci sai ya maimaita, to ai akwai bambanci. Ai wannan mantawa yayi, wannan kuma babu ruwan ne tabbas. Wani ɗan kirinki ne ya je nemo ruwan nan bayan an yi alwala, bayan an yi taimama. Ina fata ana fahimta. To ai Qur'ani cewa an halatta ma taimama, falam tajidu ma'an fatayammamu. Lokacin da ya taimama shi bai samu ruwa ba, da haka taimamarsa ta yi. Fa idza wajada al-ma'a falyattaqillaha wa limsahu basharan. In ka samu ruwa sai ka ci gaba da yin alwala. To ai shi har ya fara sallar bai samu ruwa ba. Wa tayammumu akhirul waqti lirajil ma'i aula. Wanda yake tsammanin zai samu ruwa ya bar yin taimaman kar ya yi sai ƙarshen lokacin sallar. Kun gane? Kar daga farkon lokacin sallah tunda baka ga ruwa ba kawai sai ka je kai taimama. A'a, wa tayammu lirajil waqti a akhirul waqti lirajil ma'i aula. Ka jinkirta ka bari sai lokacin sallah ya kusa fita, ka tabbatar in ka tafi neman wato ruwan nan zaka rasa sallah, to sai ka yi taimamaka. Walau fi salati la ba'daha, ko da a cikin sallah ba wai banda bayanta ba. Ma'ana wujudul ma'i yujibu butlan tayammum. Wannan wata magana ce da malam ya kawo mana wadda ta yi kama da abin da muka faɗa. Samuwar ruwa yana ɓata taimama. Walau kana tayammumu, ko da a ce mutum ya yi taimama ɗin sai ya samu labarin an samu ruwa, in ji malam ya ce sallarsa ta ɓaci. Me dalilinka Ibn Qudama? Ya ce a ai ita taimama an halatta maka ka yi ta ne idan babu ruwa kuma babu lokaci. To yanzu wannan ya zo fi salati kuma ya samu labarin ruwa. To kaga wannan malam bai yarda da wannan ra'ayin ba na cewa in kana cikin sallah ka fara sallah aka kawo ruwa cewa za ka ci gaba da sallah. Sallah ma ya ce ai kana jin labarin an samu ruwa taimamaka ta lalace. Ya ce yajibu alaihi an tatahhar bil mai. Dan annabi ya ce ai as-sa'idu at-tayyib wudu tahur al-muslim walau lam yajid al-ma'a 10 sinin fa idza wajada al-ma'a. To ai kai ka samu ruwa. Annabi ya ce in ka samu ruwa to ai kai ka samu ruwa.
La ba'daha, to kaji sai ce banda in ya gama sallah. To a nan shi malamin kun san bambancin da wancan matsalar? Idan a cikin tsakiyar sallar ce, kana cikin sallah ka ji ana garuwa garuwa, ko ka yanke sallah ko bai ka yanke ba ta ɓaci, kurin kai kwana ka tafi, ba ma sai ka yi sallama ba, sai dai but aka kafi ta ka tafi. La ba'daha, banda liman ya assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, kana juyawa haka sai kaga ana ta alwala, sai ka kifa kanka kawai a matsayin me baka ga ruwa ba. La ba'daha, banda bayan ka gama sallah a ce ka maimaita taimamanka. Kaga wannan ya dan taimaka, ya dan sauƙaƙa a nan. Amma tsananin da malamin yayi shine kana cikin tsakiyar sallah ka ji ana kururuwar ruwa. To shine kuma ya ce wa sifatuhu an yanwiya wa yusamma yusammiya, yayi niyya yayi bismillah, mun yi bayani, wa yadribu turbata thumma daraba bihi ma al-ard mufarrajatay al-asabi. To yayi bayanin sifar, zaka shimfiɗa hannayenka yan yatsun a buɗe, ba a dunkule ba, a buɗe. Yamsahu wajhahu bi batinihima, da cikin hannun ake shafa. Wa yukhallilu asabi'ahu, kuma ana tsatsefe yan yatsu. To wannan dai shine abin da malam ya faɗa mana akan taimama. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya mana afuwa. Insha Allah sati mai zuwa za mu tashi babu izalatu an-najasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.